Wasu ba su taba samun nasara a cikin 2025. Ko ka san me yasa? Ruwa aka ce fa ba ta tsami banza. Shin ka taba tunanin abin da yasa duk mutumin da zai karbi musulunci sai an bar yayi kalmar shahada? Ko shin Allah bai sa abin da ke zuciyarsa bane? Me yasa jaddada niyya da irin waɗannan furucin suke da muhimmanci a cikin addininmu na musulunci? Shekara ta 2024 tana yi mana bankwana. Muna fuskantar shekarar 2025, amma fa sai mai yawancin rayuwa. Kowa na buƙatar canji idan zai shiga 2025. Babu wanda ke son wahalar 2024 ta bi shi 2025. Babu wanda ke son ƙaryar zuciyar 2024 ya bi shi 2025. Babu wanda ke son gaza wanda ya samu shekarar 2024 ya bi shi 2025. Amma fa abin ban tausayi, yawancin mutane wahalhalunsu na 2024 za su raka su 2025. Ga shawarwari guda uku wanda lalle za su tabbatar da cewa ka rabu da wasu abubuwan da ka hadu da su 2024, in ya so ka shiga 2025 da kafar dama. Idan mai tambaya ya yi maka tambaya, ya 2024 ɗinka ya kasance? Idan aka ce ka yi bayani a takaice, ya 2024 ɗinka ya kasance? Wannan shekarar me ta kawo maka? Shin ta kawo maka ci gaba a rayuwa? Me ka gani a shekarar 2024? Shin ka ga ikon Allah a rayuwarka? Shin Allah ya hada ka da abin da kake bukata a rayuwa? Wani babban canji ya kasance da kai a shekarar 2024? Ko ma menene? Ba zai wuce irin abubuwa kamar haka ba. Akwai mutanen da muka rasa su a shekara ta 2024, mutanen da ba mu taba tsammani za mu rasa su ba. Kwatsam muka waye gari muka samu labarin sun rabu da mu, kuma ba za mu taba haduwa da su ba har abada sai idan Allah ya nuna mana kiyama. Mutane ne da mun yi tunanin za mu tsufa da su, ba mu taba sawwara musu mutuwa ba, amma sai Allah kurum ya karbi abinsu. Mun samu irin waɗannan labarai na faja'a wanda suka razana zukatanmu. Matasa ne, mutane ne da baka taba tunanin za su rabu da kai. Ka rabu da abokannai, ka rabu da aminai, ka rabu da ‘yan uwa, wasu lokutan ma ka rabu da iyayenka. Wannan shekarar mun gan rashi da yawa. Mun ga abubuwan da suka takura muna, suka tirsasa mu dole sai mun yi abin da ya dace. Mun ga abubuwan da suka bar muka samu hankalin rayuwa. Mun ga abubuwan da suka take zuciyarmu suka sa har muka rasa me za mu yi a rayuwa. A daidai lokacin da wa'annan ke faruwa shekarar 2024, mun ga ci gaban rayuwa. Mun ga abubuwan da suka sauya a rayuwarmu. Mun gan alamomin da ke nuna cewa idan mun ci gaba da takawa za mu kai labari insha Allahu idan mun ci gaba da takawa a rayuwa. Ko ma ya za ka yi describing ɗin 2024 ɗinka? Ga ta nan tana karatowa ƙarshe. In ma shekarar 2024 ka bala'i ce, ga ta nan tana karatowa ƙarshe. In ma shekarar 2024 ɗinka abin jin daɗi ne da abin alfahari, ga ta nan tana karatowa ƙarshe. Babban abin tambaya ita ce, shin wannan takurawar da 2024 ta saka ka a ciki, shin za ta ci gaba da bibiyanka har 2025? Shin jin daɗin da ka samu a shekarar 2024 za ta ci gaba da bibiyanka har shekarar 2025? Kowane yanayi na talauci da takura da masuwa da wahala da nishadi da komai ma, shin za ta bi ka har shekararka ta 2025? Babu wanda ke son wahalar 2024 ta bi shi 2025. Babu wanda ke son talaucin shekarar 2024 ya bi shi 2025. Babu wanda ke son ƙaryar zuciyar 2024 ya bi shi 2025. Babu wanda ke son cutar zuciyar da ta same shi 2024 ta bi shi 2025. Babu wanda ke son kaɗaici da loneliness da depression da ya samu a shekarar 2024 ya bi shi 2025. Babu wanda ke son gaza wanda ya samu shekarar 2024 ya bi shi 2025. Babu wanda ke son wawayen da ya samo su a shekarar 2024 su raka shi 2025. Kowa na buƙatar canji idan zai shiga 2025. Amma fa abin ban tausayi, yawancin mutane wahalhalunsu na 2024 za su raka su 2025. Talaucinsu na 2024 za su raka su 2025. Ba kowa zai iya ya rabu da abubuwan da ya samu 2024 ya shiga 2025 ba. Ga shawarwari guda uku wanda lalle za su tabbatar da cewa ka rabu da wasu abubuwan da ka hadu da su 2024 in ya so ka shiga 2025 da kafar dama. Shawara ta farko, ka kashe hayaniyar rayuwarka. Ka kashe hayaniyar rayuwarka. Ina son ka yi nazari. Ka sawwara cewa kana rayuwa, gidanka ko dakinka yana tsakiyar kasuwa.
A kowane lokaci hayaniya kake ji, sabida kowa ya zo da kayan sayar da sayarwarsa. Kana takawa kana shiga kasuwa, mutane za su dinga kiranka. Wannan zai kirawo ka don ya sayar maka abin da ya zo da shi a kasuwa. Wannan zai kirawo ka ya ce, "Ba za ka sai wannan rigar ba." Wannan zai kirawo ka ya ce, "Rabu da wannan rigar, ka sai wannan wandon." Wannan ya kirawo ka ya ce, "Rabu da wa'annan wandon gaba ɗaya, sai wannan hular." Wannan ya ce, "Hular nan ma ba ta da amfani. Me zai sa ba za ka sai wannan takalmin ba?" Kowa zai nemi ka sai abin da shi ya kawo kasuwa. Ta haka idan ba ka sa hankali ba, mutane za su ɗauke maka hankali, abin da ya kawo ka kasuwar ma ba za ka iya ka cimma burinka ba. Ka ɗauki rayuwar mu a yau tamkar kasuwa. Da zarin kana hawa kan social media kamar ka shiga kasuwa ne, kowa kiranka zai yi. Hayaniya na yawa a kan social media. Kowa na son ya jawo ka ka sai abin da yake siyarwa. Wannan hayaniyar fa mutum baya iya yin rayuwa, ba ka iya ka gina ɗakin ka tsakiyar kasuwa. Hayaniyar mutane da cece-kucen mutane ba zai taɓa bari ka samu kwanciyar hankalin da za ka yi tunani har ka san abin da kake so ba a rayuwarka. Shin ka taɓa shiga kasuwa da niyyan zuwa ka sai wani abu, sai ka je ka fito da komar amma banda abin da ka shiga da niyyan saya? Za ka iya shiga kasuwa da niyyan za ni na sai wannan takalmin, sai ka shiga kasuwa ka kwaso tarkace amma ba ka sai takalmin ba. Wannan abin na faruwa. Wani lokacin za ka sai takalmin amma ba wanda kake so ba, sai ka hada da wasu tarkacen sa'annan ka fito. Yanayin kasuwa yana iya ɗauke hankalin mutane. Rayuwarmu a yau tamkar kasuwa ne. Da zarin ka hau kan social media kamar ka shiga kasuwar Legas ne ko ka shiga kasuwar Kejetia a ƙasar Ghana. Mutane ne za su dinga janka, wani lokacin har rigarka ana iya janyowa. Hayaniyan nan idan ba ka kashe ta a rayuwarka ba, ba za ka taɓa samun ka taka ka kai inda kake so ba. Abin da ke da ban tsoro a rayuwar nan shine wannan hayaniyar mu na zamanin nan ba she ka taka ka je wani gurin ba. Kana tashi da safe za ka gani a kan wayarka. Kana tashi idan kana kunna talabishin za ka gan hayaniya. Ko ina hayaniya sun yi yawa. Ya bar mutane sun kasa samun kwanciyar hankali da sukuni da nutsuwa da za su iya yin tunani mai inganci in ya so su ci gaba da rayuwarsu. Ina son ka yi nazari akan wannan. Shin mutum zai iya samun ingancin rayuwa idan akwai hayaniya a environment ɗinsa? Wannan abu ne mai matuƙar wahala. Ta haka ka kashe hayaniyar da ke environment ɗinka. Amma ko akwai hayaniyar da ta fi wannan ban tsoro. Ita ce hayaniyar da ke cikinmu da kanmu, hayaniyar da ke hankulanmu, hayaniyar da ke zukatanmu. Wannan hayaniyar ita ce rashin samun nutsuwa a hankali, rashin mutum ya zamto ya yi focused, rashin mai da hankali, confusion, indecisiveness da rashin samun nutsuwa. Wannan hayaniya, mutum ba ka tare da kowa amma hankalinka tana yi maka hayaniya. Zuciyarka ka rasa samun ina ta yi. Ita ce ta ware kaso ta ba wannan, ta ware kaso ta ba wannan. Allah ko ya nuna mana cewa fa bai sanya mana zukata biyu a cikin kirajinmu ba. Ta haka idan kirjinka kana da zuciya ɗaya amma sai ka rarraba, ka ba wani wannan, ka ba wani wannan, ka ɗauki zuciyarka ka ɗauki ka ba wannan abun, ka ba wannan abun. Kai kana ganin kai superman ne, za ka iya haɗa abubuwa da yawa kuma ka yi musu adalci a lokaci ɗaya wurin tattakawar rayuwarka. Ka yi wa kanka karya, ba za ka yi wa kanka adalci ba. Kai ne kana son ka zamto injiniya, kai ne kana son ka zamto likita, kai ne kana son ka zamto businessman, kai ne kana son ka zamto pilot, gaba ɗaya kana son ka zamto komai a lokaci ɗaya. Allah bai baka irin wannan zuciyar ba. Wannan hayaniyar da ke cikin zukatanmu ya sa mutane da yawa ba su da focus sabida suna ganin options da yawa, ya bari mutum takawar rayuwa ma baya iya yi. Lalle ya kamata ka kashe hayaniyar da ke cikin zuciyarka, ka kashe hayaniyar da ke cikin kanka. Idan ka sa hankali cewa ga abin da nake son na yi, ka kashe duk sauran abubuwa in ya so ka mai da hankali kan abu ɗaya. Me yasa kake ganin mutane da yawa ba su da jimirin zama a cikin alaka ta soyayya ko aure tsawon lokaci? Mun samu kanmu cikin lokacin da akwai hayaniya da yawa a cikin zukatar mutane. Wannan hayaniyar ya sa shekara da shekaru ba ta iya zama da namiji ƙwaya ɗaya. Shekara da shekaru ya sa baya iya zama da mace ƙwaya ɗaya. Ba wai abin da matan suka yi ko abin da mazan suka yi ba ne. Kurum baya da kwanciyar hankali a zuciyarsa. A zuciyarsa da hankalinsa akwai hayaniya. Mutane ne da yawa suka shigo a cikin zuciyarsa. Gabanin ya hadu da ke ko gabanin ta hadu da kai ku kulla alaka, ba da kai take alaka ba.
Kuna cikin alakar, amma akwai hayaniyar mutanen da ta taba alaka da su a da can. Duk mutanen da ta yi alaka da su a da can ta kwaso su ta sa su a cikin alakar ku. Ya bari akwai hayaniya a cikin zuciyarta. Wannan hayaniyar ya sa ba ta sauraron ka. Idan wani abu ya faru, ba kai take sauraro ba. Hayaniyar zuciyarta da abubuwan da aka yi mata jiya da mutanen da ta rabu da su wanda ba sa kula ta yau, su take sauraro. Wannan hayaniyar ya sa mutane ba sa iya zama a cikin alaka. Ya sa mutane ba sa iya yin hakuri da mutanen da suke da su a rayuwarsu. Hayaniyar zuciya ta fi hayaniyar da ke waje ban tsoro. Da mutum zai iya kashe hayaniyar da ke cikin zuciyarsa, in ya so ya mai da hankali, zai iya fahimta cewa akwai lokacin da ake samun matsala a alaka, ana bukatar a gyara ne. Idan an gyara, za a ci gaba a rayuwa. Amma idan akwai hayaniya a zuciya, ƙanƙanuwar matsala sai ta sabbaba rabuwa tsakanin masoya biyu, sai ta sabbaba ƙiyayya da tsananin tsana tsakanin masoya guda biyu. Lalle ya kamata mutum ya kashe hayaniyar da ke cikin zuciyarsa. Kana yin wannan, za ka yi focus in ya so ka yi dedicating kan abu ƙwaya ɗaya. Wannan shawara ta farko kenan. Shawara ta biyu, ka soma takawa. Mutane da yawa sun ɗauki rayuwa a matsayin na'ura, a matsayin kwamfuta, a matsayin NEPA, wutan lantarki, da ya kunna sai abin ya kunnu, da ya masa sai abin ya mutu. Kamar keyboard, da ya masa delete kurum sai mutane su fita rayuwarsa. Ya hadu da mutum baya so, kurum ya masa delete mai shi ya rabu da rayuwarsa. Ya shiga cikin takura, kurum da ya masa delete sai takurar ta tafi. Yana son ci gaban rayuwa, kurum da ya masa enter she kurum sai ya samu ci gaban rayuwa. Mun mai da rayuwa kamar na'ura, kamar NEPA da za mu iya kunnawa mu kashe. Wannan muguwar fahimtar da ke cikin hankulan mutanen zamani ya sa ba mu da hakuri, ba mu da jimirin wurin tattakawa don samun nasarar rayuwa. Muna takawa, da yardan Ubangiji za mu shiga 2025, amma ga abin da ke faruwa. Wasu ba su taba samun nasara a cikin 2025. Ko ka san me yasa? Sabida ba su soma takawa a cikin 2024 ba. Suna jiran 31st December 2024, in ya so sai su masa switch, sai suna tsammanin 2025 1st January su gan ci gaba, su gan budi, su gan nasara a rayuwarsu. Za su samu masoya, za su samu arziki, za su samu ci gaba, za su samu daukaka. Kurum suna ganin ana fita 2024 ana shiga 2025, abubuwa ne za su canza. Kana ganin waɗannan mutanen, ka ga mutanen da ba za su taɓa samun nasara a rayuwa ba. Ina son ka fahimci cewa waɗanda za su girbi samara da yawa a 2025 su ne suka soma takawa a farkon 2024. Ina son ka fahimci cewa takawar rayuwa ba kamar na'ura ba ne ko ba kamar wurin kunna wutar lantarki ba ne da idan ka kunna zai kunnu, da ka kashe sai ya kashe ba. Ka fahimci rayuwar nan da muke ciki rayuwa ne da akwai launi da yawa. Takawa tsakanin baki zuwa fari ko fari zuwa baki akwai tazara mai nisa. Daga farin nan zuwa bakin nan akwai wasu kaloli wanda ba lalle ne su zamto fari ba ko ba lalle ne su zamto baki ba, sabida tazara ne. Ina ji wannan Manzon Allah ke nufi a lokacin da ya ce innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat. Ba wai tafsiri zai ba, malumma sun fahimci, amma tsakanin halali da haramu akwai wata tazara wanda wani lokacin ba ka gane shin haramu ne ko halali ne. Idan ka kwatanta da color grade, color gradient ko palette, ka soma baki za ka fari, takawan sai ka gan akwai wasu wajajen da ba za ka iya ware ba. Amma idan ka ci gaba da takawa sai farin ya dinga bayyana kansa, ko idan ka ci gaba takawa sai ka gan bakin ya ci gaba da bayyana kansa. Amma fa sai ka ci gaba da takawa. Mutumin da ya mai da hankalin shi fari ne ko baki ne, lalle ka gan mutumin da zai sha wahala a rayuwa, sabida rayuwan za ta tankwara shi, ba zai taba iya rayuwa da kowa ba, zai dinga ganin matsalar kowa da komai a rayuwa, sabida fa ya yi fassarar rayuwa a matsayin imma fari ko baki, kuma rayuwar ba haka take ba. Rayuwan gradient ne, tsakanin wannan kala ne ka taka sannan ka baro wannan kalan ka je a wannan kalar. Wannan fahimtar ya sa mutane ba su da hankurin neman soyayyen mutane. Gani kurum yake idan ya ce ina son ki, kai kuma a take kurum ki ce kina son sa. Yana son ki canza zuciyarki kai tsaye a hakan. Mutane ba su da hakurin da za su iya ɗaukar lokaci don su samu abin da suke so. Lalle ya kamata mu fahimci cewa rayuwar nan ba kamar yadda ake kunna wutar lantarki ake kashewa ba ne, ba kamar yadda ake masa keyboard ake yin abin da aka ga dama ba ne. Abu ne da tattakawa ne. Idan kana son ka gan nasara a 2025 ɗinka, dole ya kamata ka soma 2024.
Wannan kurum shi zai nuna inda za ka kai zuwa ƙarshen 2025. Shawara ta uku, jaddada niyya. Ka jaddada niyyanka. Shin ka taɓa tunanin abin da ya sa duk mutumin da zai karɓi musulunci sai an bari ya yi kalmar shahada? Ko shin Allah bai sa abin da ke zuciyarsa ba ne? Allah ya fi ka sanin abin da ke zuciyarka gabanin ka furta. Amma tare da haka sai a ce mu yi kalmar shahada. Sai ka jaddada niyyanka sa'annan ka yi kowane sallan da za ka yi. Sabida innamal a'malu binniyat. Me yasa jaddada niyya da irin waɗannan furucin suke da muhimmanci a cikin addininmu na musulunci? Ya kamata ka fahimci cewa jaddada niyya tana da muhimmanci wurin zazafa himman mutum don kai labari a cikin abin da yake son ya yi a rayuwa. Wannan ina ji shi ya sa manzon sira ya ce mu dinga yawaita tuna lamari na mutuwa. Sabida mutuwa na daga cikin abubuwan da kowannenmu ya san ya yi shi, amma kamar mun saka shi a jakarmu ta baya-baya. Akwai wadda ta taɓa yi min tambaya, ta ce, ba na fahimtar mijina, sabida gabanin mu yi aure kamar wani mutum ne na daban, kamar wani mala'ika ne, babu mutum kamar irinsa, amma ban san abin da ya canza ba, yanzu kamar ba shi ba ne. Ban san abin da ya sa abubuwan da yake yi min jiya yau baya yi min ba. Me ya canza game da yanayinsa? Abin da ya canza yanayinsa shine ya riga ya same ki. Yana daga cikin hali na mutum, idan mutum ya riga ya samu abu, yanayin shi yana iya canzawa. Sabida yana gan yanzu ya riga ya samu abin, ba iya yin abin da ya koma yi da can gabanin ya samu abin nan. Wannan shi yasa ya kamata mu fahimci cewa abin da ya samar miki alakan nan ba shi zai riƙe miki wannan alakar ba. Abubuwan da kika yi har kika yi winning heart ɗin mijin ba shi zai riƙe miki mijin ba. Duk wasu wayon da kika yi don mijin ya aure ki ba shi zai iya riƙe miki gidanki na aure ba. Abin da ya samar miki relationship ɗin ba shi zai riƙe miki relationship ɗin ba. Sabida me? Yanayin sun canza. Abin da ya canza kuwa shine ya riga ya same ki. Abubuwan samun mutum sun bambanta da abubuwan riƙe mutum. Abubuwan samun aure sun bambanta abubuwan da ke riƙe aure. Dole idan mutum ya riga ya same ki ko kuka samu juna, ku fahimci cewa fa wannan abin ya canza. Me kenan za a yi? Ya kamata a canza salo, a bar salon neman samun abu, in ya so a riƙe salon riko abu. Rikon abu kuwa salonsu sun bambanta da salon samun abu. Za ki yi tunanin cewa abubuwan da kika dinga yi mai har hankalin shi ya zo kanki ya aure ki, idan kin ci gaba da yi mai wannan za ki iya riƙe shi. Kin tafka kuskure, sabida mai farauta lamarin shi daban da mutumin da yana da samu. Idan ka riga ka samu abu, attitude ɗinka yana canzawa. Ba laifi ba ne, halin mutum ne. Kai ne ya kamata ka san ya za ka yi ka riƙe abu idan ka riga ka same shi. Sabida Allah na iya ba mutane alkhairi, amma fa ba su da ikon riƙe alkhairin. Sai su dawo su ce alkhairin ne bai dace da su ba. A'a, wani lokacin kai ne ba ka da iya yanda za ka riƙe abin. Ta haka, babban abin da zai iya taimakawa wurin mutum ya dinga iya riƙe abin da ya samu a rayuwa shine ya dinga jaddada niyyarsa. Idan ka riga ka samu soyayyar mutum, shi kenan kada ka ɗauke shi for granted. Sabida mutane yana daga cikin abubuwa mafi sauƙi wanda muke yi shine daga mun riga mun samu alkhairi sai mu manta kamar ma alkhairi ne. Ba mu fahimtar alkhairi ne sai ranar da muka rasa shi ko sai ranar da abin da ya zo ya muna barazana wurin rasa wannan abin nan. Sai mu fahimci cewa tab, ashe dama wannan alkhairin da na yi yaki na same shi kenan na yi sake har na rasa shi. Me zai bari kar mutum ya samu kanshi cikin wannan yanayi shine lokaci zuwa lokaci ka dinga jaddada niyyanka kan wannan abin nan. Na riga na samu wannan macen mun auri juna. Lokaci zuwa lokaci ka dinga jaddada niyyanka wurin son wannan mai shin. Ka dinga jaddada niyyanka wurin riƙe auren nan. Ka samu aikin da kake buƙata a rayuwa, ka jaddada niyyanka akan wannan aikin. Duk lokacin da za ka fita ka je fagen fama, ka jaddada niyyanka cewa ga abin da ya sa zan fita. Jaddada niyya zai baka daman dawowa a cikin hankalinka in ya so ka fahimci da wani abu kake rayuwar. In ya so ka fahimci cewa fa menene manufar. In ya so ka fahimci alkhairin da Allah.
Ya baka rayuwarka. Wannan shi yasa jaddada niyya yake da muhimmanci a cikin rayuwarmu na musulmai. Alaka kake ciki, lokaci zuwa lokaci ka dinga jaddada niyyanka cewa za ka riki wannan alakar. Aure ka yi, lokaci zuwa lokaci ka dinga jaddada niyyanka cewa za ka riki wannan aure. Jaddada niyya yana wanke abu ya dawo kamar sabo, in ya so ya kara da mutum himma wurin ci gaba da rayuwarsa. Zai bar ka dawo cikin hankalinka, wasu hayaniyan da suka zo hankalinka har suka so su bar ka rasa me ma yasa kake cikin halakar, za ka fahimce su idan ka zauna ka jaddada niyyanka. Manzon Allah, tsira da aminci Allah ya tabbata gare shi, a kowane safiya idan ya tashi yana neman gafaran Ubangiji sama da dubu don ya jaddada zuciyarsa. Shin kana jaddada niyyanka a kowace safiya? Gabanin ka bar gidanka, shin kana jaddada niyyanka? Gabanin ka shiga alakarka ko ka fuskanci masoyiyarka, shin idan ka kalle ta kana iya jaddada niyyanka cewa fa tare da cewa na ce ina son ki, amma yau na jaddada niyyata cewa zan ci gaba da son ki? Jaddada niyya zai wanke zuciya, zai kara himma, in ya so mutane su ci gaba da rayuwarsu. Wannan shawarwari guda uku, ina ga idan mutum ya yi amfani da su, babu abin da zai sa ba zai samu nasara ba a shekarar 2024 idan Allah ya nuna mana. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya iya mana abin da ba mu iyawa. Salamu alaikum.